Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin shiri na musamman da muke kawo muku, wato Dashen Alheri. Shirin Dashen Alheri shiri ne wanda ke kawo tattaunawa kai tsaye tare da fitattun mutane wanda suka jajirce, suka sadaukar da rayuwarsu ga al'umma, suka taimaki al'umma ta hanyoyi daban-daban, inda mukan kawo muku tattaunawa da 'yan siyasa, sarakunan gargajiya, 'yan kasuwa da dai sauransu, da kuma ma'aikatan gwamnati. Sunana Abdulfatah Hassan, na saba kasancewa da ku. Yau ma a cikin shirin ya samu bakoncin wato Hajiya Zainab Talatu Ahmad daga nan jihar Nasarawa, inda shirin ya takanas tun daga babban birnin tarayya Abuja zuwa jihar Nasarawa lafiya. Ranki daɗe, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Barka ka dai.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am, to ranki daɗe, al'adan wannan shiri, da farko bari mu fara jin wato takaitaccen tarihinki.
To a taƙaice, kamar yadda ka gabatar da ni, sunana Zainab Talatu Ahmad, haifaffiyar garin Nasarawa, jihar Nasarawa, a ƙaramar kuma hukumar Nasarawa. Mahaifina tsohon malamin makaranta ne kuma ma'aikacin gwamnati da sauransu.
Masha Allah.
Mahaifiyata sunan shi Alhaji Ahmadu Tanko, marigayi, uban garin Nasarawa, MON. Sai kuma mahaifiyata sunanta Khadija, Bafulatana ce.
Masha Allah.
Na fara karatuna a nan garin Nasarawa, daga nan na ƙare a garin Jos.
Na'am, ban katse ki ba ranki daɗe, kama a wani shekara aka haife ki?
Ok, a 1962. A watan Afrilu. Kenan nan da wata guda, in Allah ya yarda za a cika shekaru 60.
Masha Allahu.
So na gama firamare a 1975. Lokacin ana har zuwa aji bakwai. So na kai aji bakwai, daga nan na je makarantar matan nan, sananniyar makarantar mata da take garin Jos da ake ce mata St. Louis College Jos. Na kammala a 1980. A nan bayan na gama na yi aure. To ban zauna ba, na ci gaba da karatu.
A gidan mijinki?
Yes, har na samu digiri ɗita ta farko a garin a University na Jos. Na fara aiki bayan bautan ƙasa kenan, of course na gama a 1986 wannan university ɗin. Na yi bautan ƙasa a jihar Sokoto. Daga nan na sake dawowa mahaifata.
Nasarawa.
Yes, inda akwai makarantar nan da ake kira Federal Polytechnic. Sai na fara aiki. Aikin koyarwa, malama kenan ta Turanci. Don abin da na ma karanta kenan.
A makaranta, wai masha Allah.
Yawwa. Ina nan a 1990 na koma ƙara karatu a University of Jos, wato digiri ta biyu kenan, masters. Shi ma a fannin koyar Turanci da kuma education, wato fannin malantaka, yawa, karantarwa.
Karantarwa,
To bayan na gama na sake koma gun aiki na. Ana nan na fara, ka san malantaka a wannan manyan makarantu, dole sai ka ta ƙara karatu.
Na'am, kana yi kana ƙarowa.
Kana yi kana ƙara karatu. To na je na wuce ma garin Jos, na je Maiduguri.
To lalle fa.
Na fara karatun doctorate ɗina.
Unimate. Na'am, digiri na uku kenan.
Digiri na uku. To alhamdulillah na kammala. A cikin ina kan wannan karatun, Allah ya taimake ni, cikin rahamarsa aka kawo ni aiki jihar Nasarawa a mazaunin, ko za a ce a position ɗin permanent secretary, wato sakatariya ta dindindin.
Na'am, na sakataren dindindin.
To a ciki alhamdulillah na yi aiki a ƙarƙashin gwamnoni uku.
Daga da shi mai girma Abdullahi Adamu, wanda lokacin shi ne, 2005, 2005 kenan na zo aiki a state.
Sanata. Biyar.
Na aiki da shi, na aiki da wadda ya gaje shi, marigayi Ali, a'a, Marigayi Ali Akwai Doma.
Almakura. Na'am, na'am, na gane. Na'am, na'am.
Shi ma muka yi shekara 4 da shi, har shi kuma Tanko Almakura ya zo ya tadda ni a permanent secretary.
Ya zo.
To a cikin shi ne nake, Allah ya taimake ni aka ban sakatariyar gwamnatin jihar Nasarawa. Bayan shi to aiki ya zo na retiring kenan. Don daga permanent secretary an baka SSG. To it's either ka retire ko kuma in ka gama ka sake dawowa permanent secretary.
Ka bar wani. Zaɓi biyu kake da shi.
Zaɓi biyu da su. To ni dai kan na zaɓa bari in retire. To sai na retiring, aka zo aka ban, bayan na ɗan huta na shekara 1 zuwa 2, bayan gama saukana daga sakatariyar gwamnati, sai aka ban kwamishina a ɗauka wurin aikin ɗaukan ma'aikata kenan, wato Civil Service Commission. To alhamdulillah shi ma na kammala lami lafiya. Ina ga taƙaice dai tarihin taki.
To masha Allah, ranki daɗe, bari mu fara da shi ɓangaren karatu ɗin karan kansa. Bari mu fara mu ga gwagwarmayan da kika yi a fannin karatu. Ma iya cewa duk waɗannan karatuka da kika yi, duk da ma dai kin ɗauko tarihin da cewar mahaifinki malamin makaranta ne. To wannan zai zama cewar 'ya'yansa za a so a ce sun zo su ma sun yi karatu. Za mu iya cewa iyaye sun ƙarfafa miki gwiwa a matsayinki na 'ya mace domin ganin cewar kin samu ilimi, kasancewar idan kika duba shekarunki za ki ga cewar akwai ƙalubale na karatun shi karan kansa na karatun boko ɗin, barantana kuma 'ya mace.
A ƙwarai kuwa. Ai lokacin da muke tasowa, karatun 'ya mace akwai ƙaranci. Kwata-kwatan ka gama da in ka yi ma ƙoƙari an barka kenan ka gama firamare. To ni da yake al'ada ce ta, ko zan ce al'ada ce ko dai yaya ne, a lokacin da mahaifiyata take ɗauke da ni, ta koma al'adan Fulani, za ta koma gida wanka. To a nan aka haife ni a rigan Fulani. To da nan aka zo aka yaye ni, sai aka miƙa ni gun wata yata. Iyayenmu iyayensu ɗaya.
'Ya'yan baffanu kenan kuke.
Yawwa. To sai kaman to ni abin da nake fahimta a yanzu shine kaman ba ta da ra'ayin karatun ma boko ɗin. Domin lokacin da na taso, kafin ka je makaranta ma dai sai ka yi talla. Ni da nake magana dai kan na yi talla. Talla dai ga su nan dai ƙanana da sauransu.
Ƙanana na cikin anguwa.
Har ya kai ga wani lokaci ma makarantar ma kullum ma dai za a tafi latti. To ana nan dai, ana nan dai, alhamdulillah har shi mahaifina, don lokacin yana aikin Northern Nigeria da ya zauna a wurare da yawa. To a lokacin nake primary yana Jos. To sai ya ɗauko ni ya koma da ni Jos.
Wajensa.
Shi yasa sai na ƙarisa primary ɗina a garin Jos. To muna nan a sunan makarantar Township Primary School. Ita ma sananniyar makaranta ce, babban makaranta a garin Jos. To mun kai ɗan aji shida, bakwai. To sai lokacin aka zo ana so a introducing yaren Faransanci, wato French kenan a makarantu.
Gabatar da French.
To sai aka ɗebo ƙalilanmu Daga cikinmu.
daga cikin ku.
Sai aka muke zuwa ɗaukan darussa a makarantar na wannan French ɗin.
Na waɗannan yarukan. Faransanci.
Yawwa, a makarantar ita St. Louis. To da na je wurin kawai ni sai Allah ya sa mun ƙaunan makarantar kawai a zuciyata.
Inda kike zuwa ɗaukan wannan darasin.
Ƙwarai kuwa, yanayin shigansu, uniform ɗin da suke shiga, irin discipline ɗin da tsarin makarantar kawai ta mun.
Tsarin makarantar.
Sai kawai da na je na gaya wa mahaifina, ya ce to ni kan in zai yiwu wannan makarantar nake so, kuma shi bai ƙi ba. Don yana da son, da yake malami ne kamar yadda na gaya ma, yana da kwaɗayin abun. To abun mamaki, Sai mutane suke cewa a'a, ba ma an bar mu ma mun je makarantar gaba da firamare ba, an ma kai mu mission, an ma ni particularly.
Na'am, wani babban ƙalubale kuma.
Yauwa, wani babban ƙalubale ne. An kai ni makarantar mission. To, abu ɗaya da ya game da wannan makarantar, makaranta ce ta mission, amma wallahi ta ba da kyakkyawan kulawa ga musulmai a wurin. Don na tuna dududu har na gama abin ga ban ce mun kai 20 ba a makarantar.
Ko musulmai.
Amma wallahi
ana ba ku duk kulawan da kuke buƙata.
duk Kulawa da muke buƙata. Gun karatunmu da har da littafanmu, su alkur'anai da sauransu, har ya kai ma muka roƙi hukumar makarantar ta bar mu Asabar da Lahadi wani ya shigo.
Na'am, wani malami.
Wani malami ya zo ya ɗan karanta, tunda dai yauwa, tunda kwasa-kwasa subjects ɗinsu babu Islamic studies, sai Christian religious studies.
karanta,
So kuma suka amince. To yakan zo Asabar da Lahadi, in za a je church, duk za ku kulle hostels. Ku 'yan Catholic za ku je nan chapel. 'Yan wadda ba Catholic ba, Protestant da ire-irensu, za a bar su fita. Mu kuma musulmai akwai inda za mu je a koyar mana har sai an gama. In sun taso sai a bubbuɗe mana hostel. So abin da nake son faɗa a nan shine lokacin akwai
fahimtar juna.
Fahimta na addinan. Babu wani ƙyama, Ba tsangwama da makamancinsu.
tsangwama.
So ka gani, university, alhamdulillah, ban samu wani ƙalubale ba.
Na'am.
Haka dai karatun aka gama har, me ake kira, inda kawai zan ce na ɗan samu ɗan ƙalubale shine da na je, kusan wasu sai su ce ma ni na yi rigima. Na je can Maiduguri karatun PhD.
Na'am, Allah sarki.
Ga aure, ga aiki, kuma ga karatu.
Ga karatu.
Yes.
Na'am. To, bari mu duba mu gani a cikin karatu ɗin, idan misali aka yi miki wannan tambaya yanzu, misali ko da misali wata 'yarki ta zauna a gabanki, ko kuma wani ɗanki, ko kuma wani dai ya ce, "Mama," idan misali aka ambata miki, "Mama, me za ki iya gaya mana a tarihin rayuwarki na makaranta?" Idan aka ce makaranta kawai, me kike iya tunowa?
Kai, abokaina.
Na'am, ƙawayenki.
Wanda har yanzu, sabida da na gaya maka tun na farko, ƙawayena na firamare, wallahi muna nan tare da su don mun kyakkyawan zamantakewa. Har yanzu muna amintaka tare da su. Muka zo maganan secondary school, babu ƙyama. Kawai muna mu'amala ne da juna, mu ziyarci juna, mu abin ga Wasanni dai ire-irensu.
A taimaki juna.
Abun mamaki, lokacin da aka ban SSG, 'yan ajina suka shirya mun wata liyafa a Abuja. Mun je, irin ababen nan da muka dinga yi, irin rawa ɗin nan da aka dinga yi da sauransu. Ko da yake makarantar mata ne, amma weekend akan bar mu mu ɗan
Akwai lokacin da mutum za su ɗan sakata dai haka su wala.
Exactly, a ɗan sa mana music, 'yan rawa ɗin nan dai na 70s da 80s. Haka muka dinga yi a wannan. So kaga in aka tuna gaskiya ba zan ce na wahala ba. Abu ɗaya kuma da zan tuna shine dan har na taɓa rubuta wa mahaifina, na nuna mishi godiya. In na zauna, wasu za ka ga za a ma kore su je gida su kawo school fees, amma mu ko sau ɗaya ba taɓa koran mu ba. Kana zuwa, ga kuɗin makarantanka, ga provision ɗinka. Dama dai takardu ma ba a siya a waje.
A makaranta.
A makarantar
duka a cikin, yana cikin wannan kuɗin makaranta.
Yana cikin kuɗi, kana zuwa kawai za a ce ma ga, kafin ma mu je hostel mahaifinmu sai ya biya mana kuɗin makaranta. So gaskiya na ji daɗin secondary school ɗina. Sai dai abun da ba za a rasa ba, wannan cin zali da 'yan manya suke yi. Har kusan lokacinmu ne ma Reverend Sister, don makarantar na Catholic ne, akwai Reverend Sister suka tsawata ma Me sunansu, 'yan manyan, su daina tsawaita irin Musgunawa yara da sauransu.
ɗalibai. musguna muku.
Amma gaskiya na ji daɗin makaranta.
Yes.
To masha Allah, tun da kika ambato haka, akwai batun maganan ƙawaye wanda kin ga kika ce har yanzu kina iya tunawa da su, wanda kuma har yanzu kuna tare da su. Bari mu dubi abin da shafi harka na ilimi ɗin karan kansa. Idan kika dube shi jiya da yau, za ki ga yanzu sau da dama, musamman ma da ke karanci ɓangaren Turanci ɗin, za mu iya cewa alhamdulillah, masha Allah, a ce mai shekaru irin ki wanda kuma ta taso akan wannan, kuma ta koyar a irin waɗannan abubuwan, kuma har yanzu a wannan ɓangaren akwai karance-karance da ake ta yi a har yanzu. Bari mu dubi abin shafi ɓangaren wato ilimin jiya da yau. Idan ki kalle shi, za ki ga yanzu wanda misali a lokacin ku idan aka ɗauka ɗan primary, ɗan aji huɗu na primary zai iya rubuta wasiƙa da Turanci ya tura wa mahaifinsa yana buƙatan kuɗi ko kuma wasu matsaloli.
Ƙwarai da gaske.
Amma yanzu a karatunmu na yanzu, bincike ya nuna yanzu akwai wasu 'yan jami'a da za ka iya ganin su ba za su iya rubuta maka wato ma wasiƙar ba. Idan suka rubuta ma, sai ka fitar da wasu kurakurai da yawa a cikinsa. Idan ki kalli jiya da yau a karatunku, me za ki iya cewa?
Akwai bambanci sosai. A lokacin ai irin yadda ake koyar da yara, kai kanka za ka iya yin karatu on your own. Ba ma sai an dan tsarin da za a ma, za ka iya zauna a gida Kai da kanka.
Zaunar da kai. Kai da kanka.
A lokutan ai manya za ka ga sun a ce ai sun yi Cambridge, A level, O level, suna fa zaune a gidansu. Amma yanzu ɗalibanmu ba su iyawa. Ba zan manta ba lokacin da nake koyarwa a Federal Polytechnic, to fannin Turanci, wallahi abin tausayi ne. In ka ɗauki script ɗin mutum zaka a HND ma kenan, mutumin da ya gama pre-ND, ya gama ND, ya zo HND, wasu script ɗin ma baka iya karantawa.
Subhana.
Sai ka ga me ake kiran shi, lokutan da zaka zauna kana marking, sai ka ɗauki dogon lokaci kana son ma ka fahimci menene ma yake son ya faɗa.
Me yake son.
Akwai ƙarancin me ake kiran shi, to ban san ko laifin daga gun iyaye ne, gun ɗaliban ne, gun malaman ne da suka asasa su Da kuma zamani.
Kuma zai iya haɗuwa da zamani.
Social media ya ɓata harka.
Shafukan sada zumunta.
Yawwa, ya ɓata harka gabaki ɗaya. Sai ka ga yaro, for example yanzu kamar da ɗazu na kira wani yaro nake ce mishi me zai ce mun "yeah". Na ce, "Oh, zamani ya kai." Na ce, "Ka san wanda kake magana?" Ya ce, "Oh, I'm so sorry." Ya ce, a'a, akwai kalamu da da ba ka iya faɗa ma na gaba da kai.
Na gaba da kai.
Amma yanzu slangs ya taking over. Sai na ga kaman fannin Turanci, lokacin da America bata shigo da nata Tsarin Turanci.
tsarin ba.
Ka san akwai lokacin da in ka malamai sun fi fuskanci maganan Turanci, English, tunda su mu suka koya mana.
Su ne suka kuma suka rene mu.
Good. Ko a karantawa ko
A rubutawa.
Rubutawa. In ka rubuta American English da, sai a marking ɗinka wrong. Amma yanzu It's allowed.
It's allowed.
So abin ya rikice. Kuma abu ɗaya na biyu, akwai lokutan da malam, me sunan shi, Nigerian education system ita kanta yawa tana cikin state of confusion.
Na'am, tsarin karatu
Wasu ruɗani ma ta shigo. Alal misali, akwai policy, language policy, da ya ce yaro yana tasowa a fara koyar da shi ga yaren shi. In ya girma tukun ka introduce mishi wani yare, ya fi fahimta. Ya fi fahimta. Amma an tada yara ne yanzu nan da Turanci. You have the issue of menene maganan yaro ya fahimci menene ma kake faɗa.
Kake faɗa masa.
Yana da matsala. Kuma rubutu, mutum yana tunani da yaren shi ne tukun ya rubuta. You think in your language before you write. So in baka san ma yaren taka ba, to rubutu yana zama maka, sai ka ga wani lokaci Zai baka wahala.
Zai baka wahala.
Wani lokaci kuma za ka ga akwai direct translation ne da ake yi tsakanin wannan language zuwa Because ba a bi wannan policy din ba.
wani yare.
Za a introducing policy ne, sai kuma ka zo a bar shi, So yara are always in a state of confusion. Sai ka ga iyaye, in ba makarantar da yara za su koyi Turanci ba, to ai ba makaranta ba ne. So wayannan abun sai na ga kamar ya contributing wajen Taɓarɓarewan ilimi.
wajen taɓarɓarewar harkar ilimi. Na'am.
Yes.
To, a kusan ma iya cewa wannan ɓarayi ɗin muna dab da mu kammala shi. Bari mu dubi wasu malamanki ne kike iya tunawa a lokacin da waɗanda suka karantar da ke tun daga lokacin da kike taso. Irin har yanzu akwai waɗanda suke raye kika san su kuma har yanzu ana tare. Misali, wani malami ne ya karantar da ke a primary, wani ya karantar da ke a secondary school, wani a'a ko a jami'a da dai makamantansu.
Well, kamar dai na primary, unfortunately, ban ce akwai wani da ke raye ba. Kazalika secondary school. Galibinsu Turawa ne na kuma
Baƙi.
Me ake kira baƙi. Wasu sun koma ƙasashensu, wasu ma sun zo sun rasu. Sai dai guda ɗaya ba zan manta ba, principal ɗinmu, yanzu ta zama professor, Bibiana Bawa. Kwanakin baya ta ma ziyarci, ta zo wani aiki a nan university da muka ji, sai mu 'yan ƙalilan 'yan St. Louis ɗin muka haɗa kan muka je muka Gaishe ta.
gaishe ta.
Ta yi ta murna cewa Shekarun nan, yawan shekaru ba a manta da ita ba.
Allah sarki. Allah sarki.
To a university, fi sabilillah, akwai malamai da wasu sun rasu. First degree ɗina har ma second ba zan manta ba, akwai wani Igbo ake ce mai Dr. Egbe. I think an ya rasu. Akwai wanda ya supervising ɗina na farko da na biyu. Akwai Professor Awa Nwoke. I think yana nan har yanzu, kwanakin baya muna ɗan waya da shi. Ya ma retiring, yana abin ga. Shi ya taimaka mun fiye da inda ake zato.
Masha Allah.
Ya kai ga ya manta da ni kabilar mu ba ɗaya ba ne.
Ba ɗaya ba.
Shi Inyamuri ne, shi Igbo ne, Bahaushiya, Hausa Fulani.
Bahaushiya, Hausa Fulani.
Na biyu shi Kirista ne Musulma. Amma wallahi haka ya duk waɗannan ya ban lokuta.
Ya manta da duk waɗannan ababe.
Shi yasa da ya mun first degree, in fact mun ɗan samu ɗan abin ga because lokacin da ya dawo daga karatu, mu kuma muna final year a first degree. To wadda aka ba mu supervisor shi kuma zai je karatu. So sai aka ɗebe mu wasu mu aka bashi.
Na'am, aka yi canji.
Yawwa. To da ya je, the first thing da ya abin ga shi ne, "Kai, Hajiya, can you do it? Can you do it?" Irin ai ya ɗan ban mamaki.
To, tambaya na gatsali haka,
Bai san ni ba, irin gani na dai ga ni nan da lallaɓi na da sauransu nan. Sai kawai calmly sai na ce, "Sir, I won't answer you. Ba zan baka amsa ba. Ko za ka je department suka turo mu ka duba record ɗina na department.
Shikenan.
In ya maka kana iya ɗauka. In ka ga bai maka ba sai ka sake tura ni gun wani supervising." To the next time da na zo, ababe suka canza. Ina ga ya je ya duba record ɗina a department.
Kamar yadda kika buƙace shi.
Takardu ma da wasu da ban ma sani ba, sai in zo in samu takardu, ya ce a je a karanta kaza, a yi kaza. Ya ban lokacin shi. In ya ce mun in zo rana kaza, to za mu iya kai har yamma. Ya ban time ɗin shi. Ba zan taɓa mantawa da shi. So da za a yi masters na sake ɗaukan shi. Muka abin nan, gaskiya ya abin ga. A Maiduguri ba zan taɓa manta da iyalan Amali ba, Professor Idris Amali da Associate Professor Halima Amali. Dukansu nan yanzu sun dawo abin ga. Like shi Amali, kawai na shigo mishi office, yana head of department English a Maiduguri. Kawai na shigo office muka gaisa, ya ce yaya? Na ce na zo ne neman admission. Daga ina? Na ce mai daga Nasarawa State. Nan da nan ya ce a je a ban form. Ya ce, but the same question, are you sure you have the requisite, kina da qualification ɗin? Na ce eh, to zan kawo transcript ɗina, then you can decide. To gaskiya ya ban time ɗin shi da yake zuwa muke yi, in an zo gidan shi ma wani lokaci gidan shi nake kwana. Mun zama kamar family tare da shi, ba zan taɓa mantawa da su ba. Akwai wasu su Dr. Bosoma, Da sauransu a English department akwai wadda muka yi karatu da su. Akwai Professor Razinat Muhammad, akwai Dr. Othman. Duk mun fara PhD tare, sun riga ni dai gama saboda aikin gwamnati. And we are still close. Alhamdulillah.
To masha Allah, ranki daɗe, idan muka dubi bayan kammala karatunki wajen aiki kuma ma iya kin sha wahala wajen ɗaukan ki aiki, ko kuma dai kafin ki gama ma an miki tayin cewar ana buƙatan ki zo ki ba da gudunmawar ki, ma'ana a baki aiki na gwamnati?
A'a, na yi bautan ƙasa a Sokoto, School of Nursing and Midwifery. To ko da na gama na yi sha'awan in yi aiki a Ministry of Education, da yake malam karatun malantaka na yi. But surprisingly, sai suka ce za a ban a contract, I will be on contract appointment. To ni a lokacin sai na tunanin cewa ai contract baƙi ake wasu contract. Ya ni kuma 'yar ƙasa za a ce za a ban contract appointment? Zan ce kai, ban buƙata. To na ɗan zai zauna dai kamar 'yan wata ɗaya, wata biyu, sai Federal Polytechnic Nasarawa. Sai suna neman malamai na Turanci.
Turanci.
Don dama lokacin kamar ko malamai guda biyu, ɗaya kuma ya samu admission, appointment a university, so zai bar Wajen.
wajen.
Sai rage mutum guda. Sai mahaifina, Allah ya gafarta mishi, lokacin yana chairman of the governing council. Sai ya kira ya ce min to ko zan try polytechnic. To na rubuta, suka accepting a ban temporary appointment. So sai na dawo. To ko na zo ko 'yan watanni ma ba a yi ba, shi tenure ɗin shi ya ƙare. Aka sake reconstituting. To dai inda dai zan ce dai na just wata 2, wata 3, amma gaskiya ban samu matsalar neman aiki haka ba.
Na'am, kamar yadda ake fama yanzu.
Kamar yadda ake fama yanzu.
Eh, lalle wajen samun aiki.
Wajen samun aiki.
Na'am, ƙwarai da gaske. To bari mu dubi su kuma ɗaliban da ke karantar su kuma, ya kike kallo irin misali wani irin abu ne kike da gani ya baki mamaki a lokacin da ke karantar da ɗalibai, musamman ma lokacin kin ɗan faro, wato kin ɗan fara gutsuro mana a farko a baya a cikin tattaunawar tamu, wasu ɗalibai ya kike kalli irin hazaƙar su da dai wani abu?
Eh to, wanda dai muka fara abin nan ɗinsu, lokacin da na fara zuwa Federal Polytechnic, ɗaliban galibinsu 'yan kudu ne. To ka san lokacin akwai ɗan reni cewa ko 'yan arewa ba a iya karatun ba da ire-irensu. Ko da na zo, the first thing they did is, ah, wannan kuma ga ta nan, and I told them that was my hometown. Nasarawa was my hometown. Ha, Bahaushiya ta koya mana kuma Turanci.
To fa.
To, so irin ɗan reni reni ɗin nan.
ɗan reni Ɗin nan gani gani.
Yawwa. To, sai na using skill ɗina. Malami baya, you know, you sai a ga a cikin ayyukanka shine za ka iya sayar da kanka. Ba da faɗa ba, ba da abin gaba. Kawai na fara koyarwa abuna. First semester exam, ko sun zata irin za a ɗan bi ta baya ne a ɗan musu, sai suka ga ba haka ba ne.
Ta bayan fage.
Gidana ma ba ka zuwa. This is out of bound. Anything da za mu yi mu yi a makaranta.
Kawai.
Ba dai gida ba. Ina da office, ka zo ka same ni.
Kana da matsala ka kawo.
Anything we do it. First semester suka ga half of them sun samu carry over. Da suka ga result ɗinsu first semester, sai ya zama a ashe fa bari fa Abun na yi ne.
Abun na yi ne. Lalle.
Matan nan ashe akwai ba Akwai material.
Akwai material.
To tun lokacin sai wani sabon irin respect ya shiga tsakaninmu.
Salo. Wani girmamawa.
Girmamawa. Ba a wasu matsaloli da sauransu. Za ka ga most of the time tun ajujuwan HND da sauransu, ba mamaki ma sai ka ga ma wanda suka girme ka. To inda za ka yi mu'amala da su sai ka ga ya burge su. Kuma wasu sun daga baya sun zo sun zama fitattu 'yan abin ga, at least muna alfahari da su, sun abin ga. Ba zan manta ba, former speaker na Nasarawa State House of Assembly, Ahmed Musa, ɗalibi na ne. Kuma mun har yanzu muna kyakkyawan mu'amala da shi.
mu'amala
Akwai ɗan siyasa ɗin nan, Honorable Wadada. Shi ma ɗalibi na ne.
Masha Allah.
Akwai suna nan dai da ɗan dama. Irin an ganka ma za a ga, "A ga malama ta, ga kaza kaza."
Ɗalibai suna alfahari da malamai, malaman suna alfahari da ɗalibai.
Alfahari da su. Kuma abu ɗaya da zan stressing shine, throughout koyarwa na, ban taɓa ganin ɗalibin da ya ce ai abin da ya samu ba shi ya kamata ya samu ba. Da akwai a samu irin kwankwanton cewa ko an ɗan musguna mishi ko makamancin haka, a'a. In ka samu abin da ka samu, akwai wannan karɓan cewa abin da ya kamata ka samu kenan. Wanda ya kamata a ɗan sassauta musu akan ɗan particularly irin manya ɗin nan da suke zuwa part time, particularly wurin aiki, an kusa kai wani matsayi a wurin aiki, ana neman certificate.
ɗaga An zo ƙarin karatu.
Ba dai ka sauka ƙasa ƙasa ba, amma suka yi ƙoƙari suka kai wani abin da sai a ɗan tallafa musu. So tsakanina da su fi sabi, wani lokaci sai ka ji a ce, "Ai kin koya mana." A wani ce, "Allah sarki, ban dai musguna maka?" Ya ce a'a. Ce to alhamdulillah.
Na'am, to ranki daɗe, da wannan bari in ɗan kai mu hutu rabin lokaci, alabashi idan muka dawo hutun, wato idan muka dawo daga hutu, sai shirin namu ya ɗaura. Masu kallon mu, kuna kallon shirin na Dashen Alheri da ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja, inda shirin namu ya karɓi bakoncin wato Hajiya wato Zainab Talatu Ahmad daga nan wato jihar Nasarawa, wanda kuma tsohuwar sakatariyar dindindin ne a nan jihar Nasarawa, kuma tsohuwar kwamishina, kuma tsohuwar wato sakatariyar gwamnati duk dai a nan jihar Nasarawa. A yanzu kam kafin shirin ya ci gaba, bari mu je mu ɗan numfasa, alabashi don muka dawo shirin sai ya ɗaura. A yanzu kam a dakace mu. To masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin namu na Dashen Alheri da muke tattaunawa tare da Hajiya wato Zainab Talatu wato Ahmad wato daga nan jihar Nasarawa. A yanzu kan shirin zai ci gaba. Ranki daɗe, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Kafin mu tafi hutun rabin lokaci, mun tattauna daga, mun faro ne daga tarihinki da irin gwagwarmaya na makaranta da kuma wajen aiki da kuma mu'amalar ki tsakaninki da ɗalibai a lokacin da kike wato ɓangaren abin shafi harkan karantarwa. To ranki daɗe, bari mu dawo ɓangaren rayuwa ɗin shi karan kansa, duk da ma wani sashi ne daban shi ma mai zaman kansa cikin tattaunawar namu. Idan kika kalli zamantakewa na yau da kuma na jiya a lokacin ku, zamantakewan karan kansa me za ki iya cewa?
To, ta fannin zamantakewa dai yanzu ya zama, kaga da yara ana tasowa, yaro na kowa da kowa ne. Sai ka ga yara, ko maƙwabci, in kana wani abun da ba yi da kyau, ɗan unguwanku, babba a unguwanku, kana ganin shi gudu kake yi. Amma yanzu ba haka ba ne.
Lalle fa.
Ko cikin gidanka in baka mai da hankali ba, tsawata ma yaro sai zama da wahala. Don kana yi ne sai ka ga a ce, "A'a, a rabu mishi da yaro, ai ana damun yara, kowa ma gidan shi da shi," da makamancin haka. So tarbiyya maimakon ya zama na gabaki ɗaya, Kowa da kowa, sai zama an bar iyaye sun ƙwato su suke yi, sai kuma wasu ɗin ba sa yi yadda ya dace.
kowa da kowa.
In ka nuna ma yaro excessive so, so da ya wuce kima, to ba ya ganin kowa da mutunci da ire-irensu. To irin haka har yakan shafi ma zamantakewan auratayya. Sai ƙato yaron da ya tashi cikin rashin tarbiyya, to ai ko aje mata ko kuma mata ta zauna gidan mijinta sai zama da wahala. Shi yasa in ka ga ƙasashenmu ta Hausa, ana nuna mana cewa wasu ka karanta wasu statistics ɗin, abun yana ba da tsoro. An fi yawan saki ta gefenmu ta ƙasan Hausa. Sai ni nake danganta wannan al'amarin da taɓarɓarewar tarbiyya a al'umma ya yi ƙaranci. Gwamnati ba za ta iya ba. Iyaye ba za ta iya ba. Gaskiya za ta yi ƙoƙari Amma yaran an nuna musu muhimmancin kuɗi. Da mu muhimmancin martaba, martaba ga gida. Amma yanzu yara martaba, maganansu na kuɗi ne, ai gidanmu muna da kuɗi. Amma da honor na gida, Mutuntaka na gida shi ne ake alfahari da shi.
Mutuntaka.
Ai ya fito gidan kima, gidan babban gida, gidan mutunci.
gidan mutunci.
Yanzu wayannan duk ba shi ne Ake la'akari da su ba.
ba shi ne ake la'akari da su ba.
Ko wurin aure ma za ka ga yara, kamar yadda na faɗa, mata ɗin alƙiblansu yanzu ga meye kake da a aljihunka. Ba wai gidan da za ka je ka samu kwanciyan hankali, ka yi walwala, ka ji daɗin ma auren. A'a, ba haka ake.
Ina za a je a huta.
Ina za a je a huta.
Waye zan aura ko waye 'yata za ta aura?
Yawwa, to hutu kuma na ga wurin Allah Subhanahu wa ta'ala.
Ƙwarai da gaske.
Shi yake tsara ma. Shi yasa ai in aka koma ga addini, ai aka ce in za ka nemi mata za ka aura, ka nemi mai addini. Sai ka ga tafiyan ya dan duk wayannan ababen da kake kyalkyal ɗin masu ƙarewa ne.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Yawa, ai mun ga misalai birjis.
Bila adadin.
Za ka ga da masu kuɗi ne, attajirai, sun dawo ba komai. Za ka ga in dai kana duk abin da kake gadara da shi, wani ya wuce nan wurin.
Ƙwarai da gaske.
So amma kana da addini, sai ka ga komai ba komai ba ne.
Ƙwarai da gaske.
Sai ka ga tarbiyya ma ya sake dawowa.
Ya sake dawowa.
Yawwa.
Na'am, ƙwarai da gaske. To ranki daɗe, bari mu kalli abin da ya shafi wato kusan kin riƙe muƙamai na siyasa, domin za a iya cewa kwamishina muƙami ne na siyasa, SSG kwamishina wato matsayi ne na siyasa. Ma iya cewa ranki daɗe dama kina da sha'awar siyasa tun da kika taso, ko wala Allah ma kin taɓa riƙe wani muƙami na siyasa a makaranta, ko kuma dai yaya kika tsinci kanki a wannan ɓangaren?
To siyasa kala-kala ne, akwai siyasan gari, sai in ce eh muna ciki, tun da mu'amala da mata dai kan an saba gwagwarmaya.
Wannan ma siyasa ne.
Ita ma siyasa ce.
Ƙwarai da gaske.
Don tun da na riƙe matakai muƙamai da yawa, musamman a ƙungiyar FOMWAN. Wanda na fara daga local government Amira, na dawo state na'iba, na zo na zama state Amira. Currently ina assistant zonal coordinator in charge of Nasarawa, FCT da Niger.
Masha Allah.
In addition, an zaɓe ni National Assistant Secretary na FOMWAN gabaki ɗaya na ƙasa.
Na FOMWAN.
So ka an saba gwagwarmaya da abin ga. NCWS, ƙungiyar haɗaka na mata, muna ciki, mun dumu-dumu ciki.
Dumu-dumu a ciki, na'am.
Yawwa. So wayannan fannonin da na kuma ga malantaka, ka saba da mu'amala da ɗalibai da sauran su ma Siyasansu su ma daban.
Abin bai zai baki wahala ba.
So wayannan ababen, amma duk wayannan ban taɓa sha'awan wai ni in shiga takara, sai dai mu mu taimaka wa masu takara. Allah ya taimake mu, ana saurara mana ɗin. Ana iya mobilizing mata, ana iya haɗo kan mata a ce kaza, tunda baka rabu da su ba. Every week, kowane sati ina zuwa ƙauye, muna zuwa nan Nasarawa, mu'amala, ka je gidan biki, ka je gidan aure da ire-irensu.
Gaggaisa, gaishe-gaishen mutuwa da auren Da dai.
Gaishe-gaishen mutuwa. Kuma duk wanda za su fito takara, mun zama stakeholders a local government ɗinmu. In za a fito takara, akan ɗan ba da shawarwari kaza kaza. Amma wai ni in fito haka gadan-gadan, a'a. Sai in ce na zama kamar takardar El Rufai ya ce accidental civil servant ko? To ni ma accidental politician.
Politicians. To lallai fa.
I started, na fara as malamin makaranta, na zo na zama administrator, that is as permanent secretary. Is pure administration. Daga nan sai na jump into harkan siyasa as SSG. So amma ni kam in tsaya wai ni wani neman
wani abu na shugabanci ko na takara.
Kai, gaskiya ban taɓa sha'awan haka ba.
Na'am.
Fi sabilillah.
To ranki daɗe, bari mu ɗan waiwaya da mu baya kaɗan. Kin haɗa abin shafi ga aure, ga karantarwa ta malanta kenan, sannan kuma ga ƙaro karatu.
Duka ga aiki, ga aure, ga kuma karatu. A matsayinki na 'ya mace, ya kika iya haɗa waɗannan ababen kuma kika iya moransu?
Eh to, alhamdulillah, kowa komai ka bashi mazaunin shi.
Lokacinsa da tsarinsa.
Kwarai da gaske. In kana gida kana tare da iyali. In fact, aikin gwamnati ma bai baka daman ka kwaso takardun gwamnati gida ba.
ka zo da su
Domin akwai wasu takardun da bai kamata wani ma ya sa ido ba. So in kana gida, gida za ka fuskanta. In ka je ofis, duk maganan gida ka bar shi A gida.
a gida.
Ka concentrating da ayyukanka da makamancin haka. Inda ya ɗan ban wahala shine makaranta. Because kafin in zo daga nake malantaka shi na fara PhD. To amma da na zo permanent secretary, kuma aiki ne full time, ba wai part time ba ne. Kana riƙe da office very sensitive, wani office ne a ƙarƙashin ofishin sakataren gwamnati. Kai ne za a je EXCO meeting, me ake kira me EXCO?
Wasu dai zaɓaɓɓu ne.
Kamar State Executive Council. Za a ɗauki minutes, State Security Council za ka ɗauki minutes. So kullum dai kana cikin rubuce-rubuce ne. So lokacin da za ka samu, yawwa, me sunan shi na Yawwa, na jiha da kuma abin da coordinating Ayyukan tsaro.
Taron Majalisar Zattaswa. tsaro.
So yana da wahala a ce za ka haɗa aikin nan. Don wani lokaci, lokacin da muke SSG's office, wannan sakataren gwamnati, nake permanent secretary, wasu lokuta ba na ma isa gida sai ƙarfe 12 ko ƙarfe 11.
Duk ana ta aiki.
Duk ana aiki. Domin ba a bari, aiki ne da ofis ne da ba za ka bari ta kwana ba. In ta kwana akwai matsala. Domin wasu ya zama kamar engine room na gwamnati. Komai ana son ta ne cikin lokaci. In ka ɗan yi jinkiri, akwai abin da zai biyo ba.
Zai haifar.
Zai yiwu ya causing ma state ɗin wani asara da sauransu. So sai mun tabbatar cewa aikin ranan mun gama. Ƙarfe 10, ƙarfe 11 tukun mu je gida. Ƙarfe 8 muna dawowa. Muna na safe muna abin ga. So abin da muke yi shine kana idar da sallah, to duk ababen mu'amala na iyali da sauransu ka riga ka gama. A'a, menene za a yi? A'a, kaza kaza. Wannan kuɗin makaranta ne, ka ce mai kaza. Ƙarfe 8 na yi ka je ofis. So coordination ɗin ya zama sai na ni kan fi sabilillah ban samu wani cikas da zai zama mun abin gaba. Allah kuma ya albarkace ni da ƙoshin lafiya.
Na'am, masha Allah, da lafiya ake In ba lafiya bai zai yi ba.
wannan abun, yawwa. Karatu, kamar yadda na faɗa dai, zuwa Maiduguri sai zai ɗan zama mun da ɗan matsala. Har ya kai ga ƙiris ya rage su ma dakatar da ni a Maiduguri don na ɗan ɗauki 'yan shekaru ba na zuwa, amma cikin hukuncin Ubangiji, ko da yake ba na zuwa, ina aika da school fees. So, record ɗina na ta tafiya. To amma kuma akwai adadin da dole ka gama PhD. To da suka ban wannan adadin ne, ƙoƙari dai na kammala, alhamdulillah.
Na'am. To wannan haka yake. To ranki daɗe, bari mu dubi ma iya cewa kin yi tafiye-tafiye a cikin misali a tasowanki da gwagwarmayar da kika yi, misali kin yi tafiye-tafiye zuwa wasu ƙasashe?
Eh to, babu Aiki, a'a.
Aiki ko ya aiki ya kai ki?
Galibi dai mun cikin gida ne dai. Mun yi kusan dai ba jiha ɗin da dai ba a tafi ba akan aiki. Wasu official abin ga outside gaskiya ba a yi abin nan ba. Only maybe America. To sai kuma aikin umra da Hajj da sauransu da mutum ya dinga zuwa Saudi Arabia.
Na'am. To ranki daɗe, tafiya misali kin ambaci ƙasar Amurka a cikin ƙasar da kika je, kuma kin kira Saudi Arabia, wala Allah ma iya cewa ko ƙasar Dubai ma haka. A cikin waɗannan tafiye-tafiye da kika yi, akwai wani abun da kika hango, kika yi sha'awa ma ƙasarki ko kuma jihar kika ce, "Oh, ina ma a ce wannan abun a jiha ta ce, ina ma wannan abun a ƙasa ta Najeriya ne"?
Orderliness. Yanda tsari, tsari, za a bi tsarin abu.
Eh, kin taɓa gani.
Misali, mun kwanakin baya na je Malaysia. Wani ɗan ƙaramin misali, abin da na fara lura shine maganan traffic. Da wuya ka ji wannan horn. Ɓam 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 ɓam. Komai kawai ɓam ɓam ɓam. Very orderly. Da wuya ma ka ga 'yan sanda akan hanya, Akan titi.
Akan titi.
In ka gansu to akwai matsala. Ba ka ganin su, suna nan a ofishinsu, amma fa ana lura da ababen da yake faruwa.
Suna lura.
Wani misali, wani example da ba zan taɓa mantawa ba. Mun je tare da, na ziyarci yaro na ne da yake karatu a wurin. Mun je student center ɗinsu inda ake mashin a yi wanki, a yi guga.
Matattaran ɗalibai.
Matattaran ɗalibai. Wanda ba mu da shi a nan Najeriya. Da muna da student center. Za ka ga kayan alatu. Wannan kana zaune kawai za ka zuba kayanka a wanke, ka fitar da shi a abun ga. To sai muka ɗan shiga shago muka yi sayayya. Da muka yi sayayya muka zo muna jiran kayanmu ya inji ta wanki.
A bushe.
Sai na bar kayan a ƙasa. Na kayan da na siya sai na bar shi a inda muke. Da muka gama muka kama hanyar muka je muka bar kayan.
To, da kuka yi sayayya.
Yauwa, wurin ƙarfe kusan 11 zuwa 12. Muka je gida, na son ɗauki me a cikin abin da na siya, sai muka duba babu. Sai ce kai, ina ga fa na bar kayan nan fa wurin abun ga. Sai yaro na ya ce in Allah ya yarda ko ba abin da zai faru don ba ma wanda zai ɗauka. Na ce kai, ya ce to mu tafi mu gani. Wallahi muna zuwa ko ɗan a ɗan taɓa shi a ɗan kau da shi, yana nan inda muka bar shi.
Irin a ɗan taɓa shi a ɗan kauce.
Na ɗauki kayana muka tafi. Wannan abin ya Sha'awa.
Baki sha'awa.
Ashe akwai ƙasan da har za ka bar kayanka ga jama'a ba wanda zai ɗauka. To ya ba za mu iya samun ire-iren wannan a Najeriya ba?
Na'am, samar da wannan tsari.
Samar da wannan tsarin. Ya burge ni, ya ce mun ai akwai wata hula ko da aka bari a masallaci ta kusan shekara 2 ana cigiyar mai hular. Kowane Juma'a aka zo za a ɗaga hula. In ba a sa ba za a bar ta. So kaga ƙasashen nan da suke da orderliness sun fi mu
Ci gaba. Na'am.
Ka gani ba wani hargitsi haka Ba wani hayaniya.
Ba wani hayaniya.
Komai da za a yi ta tsari tsaf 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 tsaf.
Tsari.
In ma za a je za a yi layi ne, za ka ga za a yi layin ne tsaf. Ai sai in ma za ka tafi Saudiya. Sai ka ga wasu ƙasashen sun zo layi tsaf ɗaya bai tsallake. Amma mu fa haba, hargitsi kawai ka gan mu nan.
Ture-ture.
Ture-ture.
Eh, wani ma ya ce sai ya zo ya shiga gaba bai bi layin ba.
Ba zai ma bi layin ba. Kaga so wannan issue ɗin indiscipline da ba mu da Rashin ɗa'a ya mana katutu, kuma sai na ga kamar yana rage mana kima.
Rashin ɗa'a. Ƙwarai da gaske.
Nigerians suna da fa basira. In suka fita Najeriya to ba wanda ya fi su bin doka, sai dai wanda ba za a rasa ba, dama ɓata gari suna nan a ko'ina.
Kuma sun riga sun saba.
Kuma sun saba. Amma za ka gansu za su bi tsari don sun san dokan. In kai kaza ga abin da zai faru da kai. Ba sassauta. Amma namu dokan ma ana mata ana Karan tsaye a yi abin da aka ga dama, a take ta.
Karan tsaye. A take ta.
Dan in ka yi akwai wanda zai je ya ce dan Allah a yi haƙuri a ɗan abin. Amma da ana bayar da in doka aka ce maka kaza ne a yi maka, wallahi da mun shiga taitayin mu.
Nemi alfarma. Da ana hukunta mutane.
Da ana hukunta, to babu hukuncin.
Na'am. To ranki daɗe, kasancewar kin ƙware kuma wato kin samu baiwa har na abin shafi karatu na abin shafi yaren Turanci. Ma iya cewa ranki daɗe akwai irin kina da shirin yin wallafa littafi haka ko kuma rubuce-rubuce haka, irin misali domin na baya su ma su samu wato wannan tabarruki naki?
To alhamdulillah, akwai shiri insha Allah. Akwai wani da ɗan ya aikinmu na, me ake kira? Na aikin shi dai da aka bashi shine kamar me Na ADSI, Arewa Development Support Initiative, wanda nake state coordinator. To every now and then sai a ɗauki state coordinator a rubuta wani abu a kan shi. So sai ya zo kan nawa turn ɗin about 2 weeks ago. To wannan ɗin sai ya rubuto ya ce in tura CV ɗina. Da na tura sai ce kai, sai sake rubuta ce kai, CV ɗin nan kaman akwai wasu ababe da kika ciccire. Na ce ƙwarai, because CV ɗina yana da yawa. Da kyaututtuka da menene, na ɗan cire ne dai kawai muhimman abin na tura. To da na zo na tura mishi wasu ababe, sai ce kai, ya kamata fa in rubuta takarda. Tarihi na da wa'annan ababe a rubuta kan rayuwata, ko da 'yan baya za su tsinci ɗaya biyu da sauran.
A rubuta littafi akan rayuwarki.
Zan ce mishi to alhamdulillah, ana kan wannan rubutun yanzu.
rubutawa ɗin Yanzu.
Ya zo mun zauna da shi, mun yi ababe da yawa tare da shi.
An shishshirya Kuma tsarin.
Eh, da tsarin yadda takardar Allah ya dama ya so ina cika shekara 60
A ƙaddamar da littafin.
a ƙaddamar da littafin, amma ban ga haka zai yiwu ba.
Saboda abun ɗawainiyarsa da yawa.
ana cikin azumi. A ɗawainiya da yawa, kuma ana cikin azumi. April ai muna cikin azumi.
Ƙwarai da gaske.
Insha Allah takardar za ta fito.
To wannan haka yake. To ranki daɗe, a cikin tattaunawar tamu dai har yanzu bari mu dubi wato misali wani gwagwarmaya da kika yi, menene yanzu kika sa a gaba, musamman lokacin da kin yi kwamishiniya, kin ga ababe da yawa, kuma an san ki da taimakon al'umma, musamman ma ba ke kaɗai ba, misali ko saukan mu a gari ko irin 'yan gari za mu kira su mu ce ka san wacce, a'a muna so mu tattauna da ita, irin waɗannan mun ji ababe da yawa. Menene yanzu kika fi mai da hankali a kai musamman wajen gina rayuwar ɗan adam?
Na fi ba da fifiko yanzu ga fannin addini. Maganan of recent abin da ya fi tada mana hankali shine maganan almajiranci. Muna akwai wani kwamiti a ƙarƙashin FOMWAN da muke aiki a kan tsangayoyi. Mu ga ya za a yi a tallafa ma tsangaya.
Na'am, ku zamanantar da su kuma ku taimaka musu inganta musu harkan karatunsu?
Duka biyu. Yes. In fact yau ma ya kamata ma mun je mun zama da iyaye da
Malamai.
Maluman makarantun da kuma masu unguwanni. A nuna musu. Ka san akwai abin da aka, sabida rashin fahimta, sai ake alaƙanta almajiranci da bara. Abu ne duk suna da bambanci sosai.
Suna da bambanci.
To mun kira malaman 'yan na tsangaya, alhamdulillah Nasarawa State suna da ƙungiyoyinsu, suna da ƙungiya da shugabanninsu.
Na malaman tsangayu.
So, Na yawwa tsangayu. Mun kirawo su, mun zauna tare da su, mun kwaɗaita musu cewa it's possible mutum ya zauna ya yi almajiranci har ya kai wani Wani matsayi.
matsayi.
Muka kuma nuna musu cewa yana da kyau a ɗan samo ma yara hanyar da za su dogaro ga kansu. In ka gama karatun tsangaya, to sai me? To amma kana da abin da kake yi, kaga zai tallafa maka ka ma ka inganta rayuwanka kai kanka ɗan almajirin, kuma ka inganta karatun islamiyya ɗin da sauran, so that maganan bara a kawar da ita kwata-kwata.
A kawar da shi a cikin maganar.
Yawa, in ka tuna jihohin arewa sun yi kwanakin baya sun sun yi wannan abin da cewa a ɗebi almajirai a koma a maida su gari.
Wasu shekaru da suka wuce. Hannu. A maida su garuruwansu.
To abin bata yi aiki ba don kusan sun dawo.
Bata yi tasiri ba.
To in sun dawo, me ya kamata a yi musu?
A yi musu wani tsari.
Tunda akwai wannan universal basic education.
Basic Education. Na'am.
Education is a right. Wato wajibi ne kowane yaro a bashi ilimi. So in dai ilimin nan ya ba za a bi su tsangayoyinsu ba. In baka manta ba, lokacin Goodluck Jonathan ya giggina ai makarantun Almajirai.
Almajirai.
Amma ta kasa tasiri because na farko su waɗannan malaman ba a zauna da su ba, an fahimtar da su. Makarantar fa tasu ce. Ba wai wani ne ya abin nan ɗinsu ba. Nasu ne makarantar. Su suke da tsarin su, Su suke komai da komai. So ka je ka abin nan zai yi wani ba abin da yake buƙata ba kenan. To yanzu dai ana jawo hankulansu. To makarantar ku za ku iya ingantawa. Kamar UBEC, Universal Basic Education Commission, ta ma ɗan nisa a wasu wuraren, ana ɗan ba da tallafi a ɗan gina musu wasu ko ajujuwa ne ko ɗakunan kwana da sauransu, ana ɗan ingantawa. To so mu FOMWAN as iyaye muna bibiyan wayannan ababe, mu ma da ɗan tallafin da muke son mu ɗan bayar. Yara a koya musu sana'o'in da za su iya dogara ga Allah. Wala teloli ne, a'a masu ɗinkin takalmi ne da ire-irensu. Kuma ba wai koyarwa kawai ba, in an koyar za a samu kayan aiki a danƙa musu. To ka ga shi tsangayan, because dole tsangayan ne za su ba mu ɗaliban da za mu je a koyar da su. Muna son a haɗa hannu ne da skills acquisition centers wurin koyon sana'o'i, yauwa, na jiha, sabida certificate. Don mutum ya gama karatu, ya gama koyon sana'a ba certificate, sai ka ga kiman shi ya ɗan ragu. Amma da certificate ɗin nan kuma ga kayan aiki, kaga zai iya buɗe nashi. Kuma ba zai shafi almajirancin shi ba. Abin da muke abin da so in a nutshell, na fi karkata ga aikin addini.
Na'am, to masha Allah.
Yes.
To ranki daɗe, a duk da ma dai akwai ɗan ƙaramin lokaci da ya ɗan rage mana a cikin shirye-shirye, a cikin wato tattaunawar tamu. Idan muka dubi wato gaba ɗaya tattaunawar tamu, yanzu ma iya cewa ranki daɗe kamar iyalai nawa kuma kike da shi yanzu, misali 'ya'ya?
‘Ya'yana guda shida. Ta farkon ina da mata biyu.
Maza huɗu.
Maza kuma huɗu. Ta farkon ita mace ce, tana ita ma ta ɗauki hanya ta.
To,
tana koyarwa. Shi ma na biyun tana koyarwa a Federal Polytechnic. Shi ma na biyun, shi ma aikin malantakan Shi ma ya abin nan, ya samu PhD ma a shekaru, ƙarancin shekaru Yeah, compared to me.
To, lalle fa. Ƙarancin shekarunsa.
Shi ma yana koyarwa ne a can, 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 can Birnin Kebbi, Federal University a Birnin Kebbi. To akwai mabiye da shi, yana nan Federal University, shi ma yana aiki. Akwai na biye da shi yana Federal University Kashere.
Na'am, Gombe.
So kaga duk sun abun nan.
Lalle.
Sai na huɗunsu kuma yana aiki na federal government a, what is Delta State. To sai 'yar ƙarama ta auta, ita kuma ta ma gama service ɗinta kenan.
Na'am, to masha Allah.
Sai kuma jikoki, yara huɗu, uku dai sun yi aure.
A jikokin.
Yarana sun yi aure. And su huɗu kai ko? Su huɗu sun yi aure. To tsakaninsu sun ban jikoki wurin 10.
Wai, wai, to lalle masha Allah, lalle rayuwa ta yi albarka.
Alhamdulillah.
To alhamdulillah. To ranki daɗe, bari mu dubi abin shafi irin misali abincin wanda kika fi sha'awan ci da kuma irin sutura wanda kike sha'awan so misali.
To abinci dai, tuwo dai na fi so.
To lalle fa.
Ai ka samu tuwo, ka samu miyan kuka.
To.
Ta ji kayan da ya kamata. To ai ba abinci da ta wuce ta Shinkafa jifa-jifa ake cinta, amma tuwo, alhamdulillah, kowace irin tuwo fa.
kam. To lalle fa. Na'am. Tuwo dai tuwo ne.
Tuwo tuwo ne.
Canza masa suna.
The only tuwo da ba na iya ci sosai shine eba.
Na'am, amma tuwon gari kenan.
Yauwa, irin amala ɗin nan, tuwon masara, tuwon semovita, tuwon shinkafa, balle uwa uba sakwara.
Na, to lalle fa.
Wannan ana so.
Na'am, to
sai sutura kuma dai kam.
Gashi nan an gan
shi. Ka sa sutura dai na mutunci.
Na'am, ƙwarai da gaske. To ranki daɗe, idan aka tambaye ki menene wanda idan kika tuna shi yakan sanya miki farin ciki, kuma menene wanda ba za ki taɓa mantawa da shi a rayuwarki ba?
Abin da ba zan taɓa, nakan ji daɗi shine yadda na rabu da mahaifana.
iyaye Masha Allah.
Dukkansu. Na rabu da su cikin jin daɗi, cikin, you know, sa albarka. Wanda kuma rasuwansu Alal misali, kamar mahaifina.
Na'am.
Tsakanin haɗuwana da shi da magana da shi yanda muke magana haka da rasuwan shi dududu awa 2.
Na'am, lallai kuwa, lallai wannan tarihi ne da ba a manta shi ba.
Ba za a manta ba. Mun zo mun tarar da shi ne mun magana, ya sa mana albarka. Kusan zan ce kusan ni ce ma ƙarshen magana da aka yi magana da shi.
Da shi.
Ya je ya koma ɗakin shi ya kwanta, kwanciyar tafiya kenan.
Allah sarki.
Sai kuma mahaifiyata. Mun yi jinyanta na zaune, alhamdulillah, alhamdulillah.
Masha Allah.
Tun tana iya magana, tana iya abun ga. You know, Allah ya bar ma kanshi sani. Kuma yanayin yanda muka rabu da ita tun tana shaida mutane, tana sa albarka, har aka zo magana. Duk fa ina a kan idanuna. Har ya kai ga lokacin da Allah zai ɗauki ranta. Dududu bai kai minti 5 ba. Of course she was unconscious. Na zauna dai bakin gado ina ta mata addu'a, in karanci wannan, in karanci wancan. Na tashi daga kan bakin gado inda nake zaune, na ɗan kauce. Kamar an ce tashi ne, ina tashi kawai sai na ji numfashi ya ɗauke.
Allahu
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah ji kansu.
So in ka tuna da wannan, akwai farin ciki cewa kun rabu da ita cikin lafiya kuma Tafiyanta cikin nutsuwa.
lafiya da sanya albarka.
To in ka tuna da wannan sai ka ga ma rayuwar ma menene kuma a ciki.
Lalle.
Sai dai kawai ka yi ta fatan Allah ya sa kai ma ka bar duniya cikin yanayin da iyayena suka Alhamdulillah.
Masha Allah. Na'am, to ranki ya daɗe, daga ƙarshe menene sirrin nasarar rayuwarki?
Tsoron Allah. In ka riƙe Allah ɗin nan cewa ya isan ma kuma zai isar ma. Komai duk yanayin da kake, ka yi mishi, ka tuba gare shi. Yawan tuba.
Na'am.
Kuma tuba na
Nasuha.
Tuba na gaskiya.
Na
Ka yi ta salati ga manzon shi.
Na'am.
Kullum a same ka cikin mu'amala, riƙe zumunta. Babu, na gaya maka mahaifiyata Bafulatana ce, cikin rugan inda 'yan uwanta suke. Duk sha'ani da za a yi, I make sure na tafi wurin.
Masha Allah.
So sai ka ga rayuwa ya zama maka Da sauƙi.
da sauƙi.
Ba ka jin tsoron komai. Yawaita kalman shahada, yawaita istighfar da sauransu, kana ta fita, kana abin ga da sauransu.
istighfari,
Kullum kana cikin tsarki.
Na'am.
Kamar wani, yaushe muke magana da yara na nake ce musu, don Allah komin saurinka da za ka yi, in za ka fita, ka tabbatar cewa ka yi raka'a biyu.
Na'am.
Kuma ka tabbatar za ka fita gida kana da alwala, za ka kwanta kana da alwala. To sai ka ga sauƙi, ababe kawai sai zo maka cikin sauƙi.
Masha Allah.
In ka tashi ƙaƙani ya za ka yi, sai ka ga Allah ya buɗa ma ƙofa.
Ya yassare maka.
Yes.
To masha Allah, ranki ya daɗe, ina ganin lokaci da aka ɗibar wa shirin yayi, za mu dasa aya a nan. Gashi kin kwararo bayanai, muna fatan Allah ya ƙara rayuwa albarka. Su kuma waɗanda suke nan Allah ya ƙara musu albarka, ya albarkace su masu ɗauko hali ta mahaifiyar tasu. Muna godiya da wannan lokacin ki da kika bamu.
Amin, amin.
To masu kallon mu duka-duka a nan za mu dasa aya, sai kuma wani lokacin idan mai kowa mai komi ya kai mu. A madadin hukumar sashen al'amura na yau da kullum na gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja, inda ya shirin takanas tun daga birnin tarayya Abuja zuwa wato jihar Nasarawa, wato Lafiya kenan a nan jihar Nasarawa, inda muka tattauna tare da Honorable Hajiya wato Dr. wato Zainab Talatu Ahmed, wanda tsohuwar kwamishiniya ne a nan jihar Nasarawa, kuma tsohuwar sakatariyar dindindin, kuma tsohuwar wato sakatariyar wato gwamnatin jiha a nan dai Nasarawa. Sunana Abdul Fattah Hassan, na jagoranci shirin, nake muku fatan mu tara da ku a wani shirin, da fatan za mu wuni lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.